Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 21, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Suna haka sai Solomon ya kira shi, ya haɗa su da masu lab, ya gaya masa gwaje-gwajen da yake so a yi wa jinin Ramma, wanda ya bayar aka kai. Ya koma ɗakin da take ya rufe, ya saka mukulli ta ciki. Ya sake nufar gadon ya hau, yana tattaɓa ta ya ga ko tana da rai. Ambatan Allah ya ji tana yi tare da kiran sunan mama ƙasa-ƙasa. Sai dai bai ma san sunanta ba balle ya kira suna. A hankali sai ta buɗe idonta a kansa, ta yunƙura za ta tashi, to amma sai ta kasa. Duk jikinta ciwo yake, mararta ma wani irin ciwo take mata. Ya riƙe hannun yana tsare ta da idanuwansa ya ce, "Sannu." Hawaye sai ya shiga ziraro mata ta gefen ido, ta ce, "Mene maka jiya ka dake ni?" Ya ɗan yi shiru sannan sai ya ce, "A buge nake ne, ba abin da kika min." Cikin ƙarfin hali sai ta ce, "Allah ya saka min, na barka da Allah." Ya ansa da Tom. Ta sake yunƙurawa za ta tashi, to amma sai ya riƙe ta ce, "Ina zaki?" "Sallah zan yi." Abdul ya ce, "Kina zubar da jinin zaki sallah?" Ta ɗan gyara kwanciyarta, cike da takaicin yanayin da take ciki da kuma kallon da yake mata. Cikin marairaicewa sai ta ce, "Don Allah ka rufe min jikina, ka daina kallona." Da idanunsa sai ya tsatsare ta yana mata wani irin kallo da ya ƙara ɓata mata rai. Ta ɗaga hannunta da ƙyar za ta ja zanin gadon da ya rufe mata ƙafa ta rufe jikinta, wanda ko arzikin vest bai samu ba. Ta ma sai riƙe hannun ya mayar ya ajiye guri guda. Ya ce, "Idan ruwan nan ya goce mutuwa zaki, don kin zubar da jini sosai, kuma ba na fatan ki mutu yanzu. Sai kin samu ciki kin haifa min ɗa, saboda zuciyata ta so abin da yake cikinki, to amma ya zube." A hankali sai ta ci gaba da shashshaka kuka tare da fatan ta mutu ta huta da wannan bayahudiyar rayuwa da ta faɗa. Duk kuma asilar talauci da rashin galihu. Ta san Allah kaɗai ne ya san halin da mahaifiyarta take ciki na tsananin tashin hankalin sanin inda take. Idansa sai ya sauka a kan taruwar jinin da ya kwanta a gefen wuyanta, sai ya ƙara tabbatar da ba ƙaramin duka ya mata ba. Karo na farko da ya ji wani abu mai kama da tausayi ya shiga ransa. She looked very innocent and calm. Nabila tun da ta shiga ofis ɗin Barista Habib take murmushi, shi ma murmushin ya mata ya ce, "Ya ake ciki ne, 'yar ƙwalisa?" Ta zauna tare da faɗin, "Godiya nake, barista. Jiya ai na je, an bani duk abin da nake buƙata. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Barista Habib ya ansa da amin, ina fata ba wani abin. Ta ce, "Akwai abubuwan da na gani ne suka ɗaure min kai, ashe kisan kai yayi, ba abin mamaki ba ne ba, don mutum irin wannan ya yi kisan kai." Ta ce, "Haka ne, to amma shekara 5 ya yi ba a yi masa shari'a ba, kuma aka sake shi ba tare da wani cikakken dalili ba. Gaba ɗaya ma akwai abubuwan da babu a cikin fayil ɗin nasa." Ya ce, "Nabila, cases irin wannan ai da yawa, sai dai fatan Allah ya kyauta." Ta ansa da amin. Yanzu saura alƙalin da ya masa shari'a, na ga an rubuta Justice Zakariya, amma babu surname ɗinsa. Barista Habib ya murmushi ya ce, "Shi kuma me zaki masa?" "Kawai so nake na sani. Ai an masa transfer ma daga Kano. Ke ba ma ya ƙasar, ya je ƙaro karatu." Nabila ta ce, "Kuma duk hakan yana da alaƙa da case ɗin Baifa?" "A'a, ba na ce ba. Na dai san shi ne before, ba ni da tabbaci yanzu." Ta ce, "Na fahimta, na gode sosai da sosai, bari na je zan ga Sumayya, yanzu zan dawo, na mata alkawarin haɗuwa da ita yau." Ya ce, "Ok, Allah ya tsare." Ta tashi ta fita, don ka yau ba ta da aiki sosai. Sosai take son ganin Sumayya domin ta ba ta labarin halin da ake ciki akan binciken da take yi akan Baifa. Ta kira Sumayya ta ce mata za ta shiga gidan rediyon su su haɗu a can. Tana fitowa daga gate ɗin sai ta tarar da wani mai nafefa tsaye. Ta ce, "Malam, tafiya za ka yi?" Ya ce mata, "Eh." "Yauwa, mu je." Ta kama a daidaita sahun ta shiga, tana ƙoƙarin ɗaga kiran da yake shigowa wayarta. To sai dai bata kai ga hakan ba, sai wasu matasa suka shigo napep ɗin suka zauna a gefe da gefenta. Suka rufe mata baki da ido. Mai a daidaita sahun ya ɗauke kan barba hanya ya yi wani wurin. Kusan awanni 5, Ramma ta ɗan samu ƙwarin jikinta har ta samu ta yi wanka, sai dai ta kasa cin komai.
Ya sake bata wasu kayan a cikin nasa, duk da sun mata yawa haka ta karɓa ta saka. Ya ja hannunta zuwa falo. Salaman ya kawo abinci da fruit. Abdul ya kalle ta ya ce, "Me za ki ci a nan?" Ta girgiza kai alamar a'a. "Wallahi ko ki ci abinci ko na sake miki tsinannen duka a wurin nan. Ba na son shashanci, bar ganin yana lallaɓa ki." Cikin tsoro sai ta dinga cakalar abincin tana ci tana kuka. "Ke, me sunanki ma?" Jiki a sanye sai ta ce, "Ramma." Ya tsina fuska ya ce, "Me wani Ramma? Ba Rahama ba?" "Eh, Rahama," ta ansa tana sunkuyar da kai. "To me yake miki ciwo yanzu?" Ta ja majinar da take shirin zubo mata, sai ta goge hawaye ta ce, "Duka jikina, dukan da na miki ne, gama mu koma ɗaki sai ne miki tausa." Manyan idanunta ta kafa masa tana kallonsa. "Ki daina kallona da wannan kwalakwalan idanun naki, idan ba haka ba, idan ba haka ba, idan na fita sai kin ganni." Ta dinga wasa da doyar ta kasa ci, ta kuma rasa abin yi. Shiru-shiru Sumayya sai ta dinga kiran wayar Nabila. Ga wayar na shiga to amma ta ki ɗagawa, har dai ranta ya fara ɓaci. Gefe guda kuma mutanen Honorable na ta kiranta su ji yaya suka yi, me Nabila ta yi da fayil ɗin Viper da ta je nema. Nabila tana ji aka sauko da ita daga cikin adaidaita sahun bayan shafa lokaci ana tafiya. Ba bakin magana, an rufe mata baki, an kuma ɗaure mata ido, sai addu'a kawai take yi a zuciyarta. Kwance mata idanun suka yi, sai ta yi tozali da Walid a gabanta yana mata wani irin mugun kallo, sai da hanta cikinta ta kaɗa. Wurin da suke kamar jeji, ba gida gaba ba gida baya, sai shi da 'yan daban da suka kawo ta. Ashe mai NAPEP ɗin ma duk set ɗinsu ɗaya. Jikinta sai ya hau tsuma, sai ta kasa magana, to amma duk da haka gode wa Allah take da ba wurin Viper suka kai ta ba. "Yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan?" Walid ya magana yana tsare ta da idanunsa. Ta sunkuyar da kai, sai ya daka mata tsawa ya ce, "Tambayar ki nake yi. Da kika saka aka kama Liti, shi laifin me miki? Ina har inda baifan yake kin sani, kuma kin je, to me ya hana kiki tura kai tsaye a kama shi? Yanzu gashi kin sa ina ta fama da shi, ya ce lallai sai ya miƙa kansa ga hukuma saboda a saki Liti. Ba zai sake bari wani ya halaka saboda laifinsa ba." Cikin dakiya sai Nabila ta ce, "Dama haka ne dace da shi yayi. Mutumin da ya yi kisan kai aka sake shi kuma yake zubar da jinin mutane, ai hakan ce ta kamace shi, ta haka ne zai wanke nauyin laifukan da ya aikata." Walid ya ce, "Haka kika ce? To da ya kisan kan waye kashe?" Ɗaya daga cikinsu sai ya ce, "Mai gida, ka bari mu cire mata yatsu ko za ta dawo hayyacinta. Jifa maganganun da take faɗa a kan masta." Ya ɗaga musu hannu ya dube ta ya ce, "Shikenan, kin yi gaskiya, ya yi kisan kai. Zan bar Al'amin ya miƙa kansa ga hukuma. To amma ki sani, duk hukuncin da aka yi masa ke za ki ɗauki nauyin alhakinsa. Idan ma amfani ake da ke don cimma wata manufa a kansa, wanda suke amfanin da ke sun bar ki ne a duhu. Amma kafin nan ya kamata ki san waye Alamin, me ya faru da shi. Daga nan kuma duk abin da kika yanke ya rage naki. To gundarin labari. Tsaki yake ta yi a jajjere yana kaiwa yana komowa matsakaicin falon yana sauke numfashi. Matar da ke zaune a kan kujera ta kalle shi ta ce, "Wai yanzu dan Allah wannan sintirin shi zai baka mafita?" Kamar mai jiran kiris sai ce, "To yaya zan yi? Magana fa ake ta makomar siyasa ta. Idan muka faɗi zaɓen nan akwai matsala. Kuma malamin nan ya tabbatar min da na cika kowane sharaɗi. Sai zubar da jini ranar zaɓe. Kuma alamu sun nuna gwamnatin da gaske take za ta tsaurara tsaro sosai da sosai a wurin zaɓen nan. Kuma idan ba a cika wannan sharaɗi ba, komai fa ya rushe." Matar ta numfasa ta ce, "Duk ina yaranka marasa jin nan ne waɗanda suke maka aiki? Bilki duk suna hannu, kuma babu wani cikakken jan wuya da zai iya tara a rada da kanna. Idan aka kama mutum da tayar da tarzoma a wurin, shekara 15 ne a gidan yari. To sai me? Kai za ka yi? Ka biya su su yi aiki kawai. To aiki gane, duk sun tsorata da hukuncin ne." Bilki ta murmushi ta ce, "Ka fito da mai dogon zamani mana, kai ka san zai iya, Alamin ba?" Ya kalle ta sannan sai nemi wuri ya zauna ya ce, "Kuma fa kin kawo shawara. Sai dai yaron ne hukuma ne sai da rarrashi. Ban taɓa ganin ɗan iska mai mulkin tsiya ba sai shi. Tsaf zai ƙi saboda kusan watanni 6 yana tsare ban fito da shi ba.
Ta ce, amma fa yana jin maganarka, zai yi, ba ni da wata tantama. Ya jinjina kai ya ce, hakan za a yi, zan saka a fito da shi. Sanye take da dogon hijabi launin maroon har kafarta, hijabin ya ɗauki gwiwa kafarta, sanye da safa baka. Sai sauri take tana ratsa lunguna har ta iso ƙofar gate ɗin makarantar Islamiyyar. Sai dai duk wannan sauri da take yi an rigaya an fara tar sai dai duk wannan sauri da take yi an rigaya an fara taron makara. Wanda idan da akwai abin da ta tsana shine a taɓa lafiyar jiki. Kusan mintuna 10 ya ƙara bai shiga ajin ba domin ya musu ƙari. Yana jira ya ga ta ina za ta ɓullo. Yana ofishin malamai yake hango yadda Malam Hanza ya zage ƙarfinsa yana shimfiɗa mata murtukekiyar dorina a jikinta. Sai kuka take tana ba shi haƙuri. Sam bai ga fa'idar duka a cikin ladabtar da ɗalibai ba, musamman ma mata, macen ma kuma mai rauni kamar wannan baiwar Allah. Littattafansa ya kwasa ya tafi ajin nasu. Malam Jamil kenan, baya duka, baya zagi da cin mutuncin ɗalibi, amma ɗaliban na ganin girmansa da kuma mutunta shi. Ana tsaka da tilawa ta shigo ajin, ta nemi guri ta rakaɓe a gefe. Ɗaya bayan ɗaya ɗaliban suke tasowa suna zuwa gabansa da littafi suna bayar da hada Alƙur'ani mai girma, shi kuma idan ya kammala ji sai ya rubuta maka makin haddarka. Sauran ɗalibai kuma na ci gaba da tilawa, sai dai fiye da rabin hankalinsa yana kanta. A hakan har aka zo kanta, ta tashi jiki babu ƙwari, ta je gabansa ta zauna, ta miƙa masa littafin ta ya karɓa yana dubawa. Babu abin da take da maki ƙasa da 95. Ta yi bismillah sai ta fara karanto wurin haddata. Sai dai ba a je ko'ina ba, sai muryarta ta fara rawa. Ta yi bismillah ta fara karanto wurin haddata. Sai dai ba a je ko'ina ba muryarta ta fara rawa. Kuka sai ya ƙwace mata, bai ce mata ofan ba, sai ya ci gaba da kallon ɗaliban tamkar haddar yake ji. Sai da ta yi sosai sannan sai ta ci gaba da karatun, tana yi tana share hawaye. Ba kya son duka, me yasa kika makara? Maimakon ta bashi ansa sai ta sake fashewa da kuka. Kin ci abinci ne? Ta ɗaga masa kai alamun e. Wani abin suka yi miki a gidan? Ta girgiza kai alamar a'a. To ni wannan hadda take ban ji ta sosai ba, don haka sai kin sake wata. Je ki ki zauna kuma ki daina wannan kukan. Ta jinjina masa kai ta share hawaye. To sai dai zaman take da wuya sai ga Malam Hanza ya shigo da dogon littafi yana mazurai. Ya yi wa Malam Jamil magana sannan ya ce duk wanda ya ji sunansa ya tashi ya je gida, kar ya sake zuwa sai ya biya kuɗin tam. Tunda dai ba da yawun bakinmu za mu biya malamai ba, tunda iyayenku ba sanin darajar malaman addini suka yi ba, sai na boko. Sunan farko sunanta ya fara kira, ya ce ke waliya, duk tam sai an kira ki, sai an yi ta'arta bakan ki biya kuɗin tam. Duk wannan uban shirgegen gidan naku 3,000 a wata, sai a yi ta fama. Tafi gida, idan kin karɓo kuɗin kya dawo. Ba wannan ne karan farko da aka kore ta saboda kuɗin makaranta ba, sai dai a duk lokacin da aka kore ta takan ji ta muzanta ainun. Haka ta ɗauki jakarta ta tafi gida, tana kuma zuwa gidan sai ta tarar da wata babban mace ta shirya za ta fita unguwa, ita da wata budurwa. Me kuma kika dawo yi, an tashi ne? A mama, wai kuɗin makaranta aka turo ni in karɓa. Matar sai ta kwaɓa baki ta ce, uban naki baya nan ai, tun da kin dawo dama unguwa za mu je, maza sai ki ɗora girkin dare, ba na son yin daren girkin nan. Ta ansa da to. Budurwar ta ce, yauwa Jauhar, akwai kayana a kan gado, dama jibi zan koma school, tun safe nake jiran mai wanki ya zo, ashe ya tafi gida. Kya wanke min har bedsheet dina, bargona kuma na jiƙa shi yana baya. Idan ya so kan mu dawo idan sun bushe, ko gugar kya rage min, ki goge su. Ta sake ansawa da to, sai kun dawo. Ta ƙarasa ɗakin da take kwana ta hau cire uniform, ranta babu daɗi. Duk 'yan gidan suna makarantar islamiyyar su, ita kuma an koro ta daga tasu. Kullum sai an kai ruwa rana kan a biya mata kuɗin makaranta, alhalin sauran har na tam 3 ana biya musu. Ta canja kayanta zuwa na gida, ta shiga kicin ta kunna gas, ta tarar ya ƙare, bata jira komai ba sai ta ɗebi itace. Ta fita garejin gidan ta tayar da wuta ta ɗora girki. Bata fi shekara 16 ba.
Amma yadda take sarrafa jikinta tana aiki kamar wata babba. Tana girki, tana wanki, a haka 'yan Islamiyya suka dawo, kowa ya watsar da jakarsa da yunifom ɗinsa, masu bol suka tafi, masu wasa suka fita, duk suka sake ɓata gidan. Ta bi ta sake tattarewa, ta haɗo kan kayan da suka watsar suma ta zuba a ruwa za ta wanki. Fuskarsa murtu kamar bai taɓa dariya ba, haka ya tunkari ƙofar gidan yana wata irin tafiya mai kama da ta ƙasaita. Maimakon ya sa hannu ya buɗe ƙofar gidan, wani irin duka ya mata da ƙafarsa, ya shiga ba tare da ko sallama ba. Wane mara hankalin ne yake dokar mana ƙofa haka sai ya karya? Shiru ta yi ta haɗiye sauran maganar, ganin wanda yake tsaye ƙerere a gabanta. Yaushe ka fito? Ko in cewa ya fito da kai? Ko kallonta bai yi ba, sai ya ci gaba da takun ƙasaita ya je tura ƙofar wani ɗaki ya shiga, sai dai babu kowa a ciki, don haka sai ya fito ya nufi kicin. Alamin, kar ka shiga min kicin, ban dafa komai da kai ba, na ga lokacin fitowarka daga prison ma bai ba. Wannan jaraba da masifa Allah ya mana maganinka. Bata gama maganar ba sai ya fito daga kicin ɗin da kulolin abinci. Shan gabansa ta ce, kar ka taɓa min abinci, abincin ‘ya'yana ne da namijina, ba na son rashin hankali Aminu, ka je ka ajiye min. Take sai ya juya idanuwansa ya mata wani irin kallo. A take sai ta ja da baya ta koma gefe tana bin kulolin hannunsa da kallo. Wani irin fito ya yi, wani daga waje sai ya ansa masa da fito. Ya fita da fulasan abincin ba tare da ya ansa ko ɗaya daga maganganun da matar ke masa ba. Jauhar kuwa kafin magariba ta kammala girkin nan, ta kawwame a flax, sai gyara gidan take, yara kuma suna ƙara ɓatawa, da masu hankalin cikinsu da marasa hankalin duk babu mai taimakawa a gyara. Ta ɗauki abincin mai gidan ta kai masa ɗaki. Tana idar da sallan magariba sai ta shirya ta ɗauki jakarta don tafiya makarantar dare. Tana fita mai gidan yana dawowa, sai ya fakin ya sauke gilashin mota ya ce, Waliya an fito? Murmushi ta yi, sai da fararen haƙoranta suka bayyana ta ce, Baba, kai ma waliyar za ka ce min? Eh mana, ba haka malamanku suke ce miki ba? Za a tafi makaranta ne? Ji ta yi kamar ta masa maganar kuɗin tam ɗinta na Islamiyya. To amma sai ta kasa, musamman da ta tuna gargaɗin da mama ta mata. Ta ce, eh baba, sannu da zuwa, na kai maka abincinka ɗaki ma, kana zuwa sai dai ka ci. Ya yi murmushi ya ce, to Allah ya yi albarka, a kula sosai a yi karatu da kyau. Ta ce, insha Allahu. Ta wuce makaranta, shi kuma ya gyara fakin. Gudun karta makara a makarantar dare ya sanya ta fita bata ci abinci ba, duk da yunwar da take ji, ta ce idan ta dawo sai ta ci. Sai dai bayan dawowarta sai ta tarar an cinye komai. Cikin girmamawa ta ce, Mama, an cinye abincin ne? Mama ta kalle ta ta ce, au baki ci ba dama? Eh, na rana ma ban samu ba. Na rufe nawa ne saboda kada na makara na tafi makarantar dare. Eh to yayi kyau ai, alhuda huda ina da littafi. To an cinye, ki zuba ki cikan ki tafi ba za ki iya ba. Duk salon a ce zalunta ki ake ba a baki abinci ba. Kin wa kanki ai, ni ki hanzarta ki wa yara guga uniform tunda dai ga wuta nan kara ɗauke. To nan ne ƙarshen kashi na 21 na littafin Ƙarfe a Wuta. Kuma je kashi na 22 don jin ci gaban labarin.